Ina tare da mai girma gwamnan jihar Yobe, Alhaji Mai Mala Buni, kazalika kuma shugaban kwamitin shirya babban taro na jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya. Ranka daɗe, barka da dawowa daga tafiya da kai ƙasashen waje.
Tabarka, na gode.
Ranka daɗe, ka dawo kuma za a shiga wannan gagarumin aikin na shirya babban taro na jam'iyya ranar 26 ga watan nan Allah ya kai mu. Wani hali ake ciki ne yanzu?
To alhamdulillah, ai ba wai na dawo kuma an fara ba ne, a'a. Tunda na tafi ma ba a dakatar da shirye-shiryen a gudanar da babban taro a 26 ga wannan wata ba. Domin da zan tafi akwai wanda na barwa jagoranci, wanda shine gwamnan jihar Niger, wanda ya yi ƙoƙari matuka na tabbatar da cewar wannan aiki na shirye-shirye ba inda ya tsaya, ba inda aka samu matsala. Kuma alhamdulillahi a komai yana kan daidai, kuma ana kan daidai, ana tafiya kamar yadda ya kamata saboda nasarar wannan taro da za a yi.
Mai girma gwamna, mutane sun ji labaru iri-iri lokacin da baka nan. An nuna akwai matsaloli da suke faruwa, watakila ma in ka dawo ba za ka karɓi wannan aikin ba, amma yanzu gashi na Allah ya sa ka karɓi aikin nan. Me za ka gaya musu don su fahimci abin da ya faru?
Eh to ai ba ni a sani na ba wani abin da ya faru, saboda lokacin da zan tafi na mika ragaman mulki jagoranci wa shi gwamnan Niger na tafi. So ba ban ma san wani abu ya faru wanda zai nuna haka ba. Kuma ayyuka da muka bari wanda zai ci gaba da su ba wanda ya tsaya. A kwamitoci da aka kafa saboda gudanar da wannan shirye-shirye duka ba wanda suka tsaya, kowanne an kaddamar da su, suna kan ayyukansu kamar yadda ya kamata. So ni ban ga wani abu da ya faru wanda, of course, shi harka irin ta jam'iyya harka ce ta jama'a, sannan kuma ba yadda za ka yi ka raba mutane da maganganu akan harkan da ya jibanci jam'iyya. So ni babu wata abu da nake gani kaman nakasu da ya faru akan wannan harka, domin bai yiwuwa a ce jam'iyya kamar jam'iyyar APC da ke mulki a Najeriya, da take da membobi miliyan 41,700,000 a halin yanzu, a ce wai babu wata, ba surutu, ba maganganu, komai kaman shiru ya tafi, ba wata magana, ba yadda zai yiwu. Domin ita jam'iyya abin da ta gada shine daidaita kan 'ya'yan jam'iyya da kuma tabbatar da an haɗa kai. Shine abin da babba a kowane irin hali da aka shiga ciki, domin bai yiwuwa a ce an haɗa kan jama'a, musamman a harkan jam'iyya, domin harkan jam'iyya harka ce da take da bukatu iri-iri, kowa da nashi buƙata da kowa kuma da nashi fahimta. To yadda za ka yi ka kawo wa'annan bukatun da fahimtun, a gwama su guri guda, a sarrafa su yadda kowa zai fahimci cewar ana masa adalci, shine wahalan, shine kuma aikin, shine kuma jagorancin, ba wani abu. Sannan kuma in masu sauraro ba su manta ba, mu ba wai zababbun shugabanni na jam'iyya ba ne, ba zababbun shugabanni na jam'iyya ba ne. Kamar mu uku daga ciki gwamnoni ne daga jihohinmu, muka aka zaɓo mu mu zo mu haɗu da wasu mu 13 mu tabbatar cewar mun gyara jam'iyyar. Kuma alhamdulillahi, kamar da na ce, mun zo mun samu jam'iyyar nan tana da membobi miliyan 12 da wasu 'yan kai. Yanzu kuma da nake ma magana, jam'iyyar nan tana da membobi miliyan 40,700,000, da ba wai sunaye haka kawai ba ne, da PVC numbers nasu da passport photographs nasu da komai. A kowane anguwa, a kowane mazaɓu muna da rajista, kuma haka aka yi su. Sannan kuma mun yi sulhunce-sulhunce da dama, sannan kuma mun yi nasarori da dama wanda mun shigo da gwamnoni na wasu na jam'iyya na PDP, kuma da mataimakin gwamna na jam'iyyar APGA, da kuma sanatoci da 'yan majalisa da sauran manyan-manyan shugabanni, tsofaffin gwamnoni, tsofaffin sanatoci, tsofaffin 'yan majalisar tarayya da mai da dama da ministoci.
So bai yiwuwa ya zamanto cewa wa'annan nasarori da ake samu ɗin nan kuma ba su da irin nasu abubuwa da za su kawo na bukatuwan jama'a, wanda kuma dole bukatun jama'a ɗin nan dole ne an zo gaba na kowa yana so ya tsaya a kan sahu. To inda za a kama sahu a nan gardaman yake. Sannan kuma wannan daidai ne a demokradiyya, domin yanzu kamar hadirin demokradiyya ne ya kama, kowa yana tsammanin ruwan demokradiyya, to dole ne kowa ya fita da abin da zai tari ruwan. So a garin haka dole kuma ka samu mabambantan ra'ayi, mabambantan tunani da mabambantan fahimta na membobin jam'iyya. Amma alhamdulillahi jam'iyyar APC tana nan a dunkule, tana nan kanta haɗe, tana nan kuma da tagomashinta, saboda shi jagoran wannan jam'iyya, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ya yi iya ƙoƙarinsa a halin da ya samu ƙasan a ciki, ya tabbatar cewa Najeriya nan na farko tana nan a dunkule guda. Sannan na biyu, tattalin arziki da ya zo ya samu, a yawanci aksari jihohi ba su iya biyan albashi a lokacin da ya zo, yau kuma ba haka ba ne. Sannan kuma in ka dubi harka ta tsaro, musamman ma kamar arewa maso gabas inda Boko Haram suka zo suka ayyana a ƙasa daga cikin Najeriya, sun karɓi ƙananan hukumomi da dama, yau babu ko ɗaya a ƙarƙashin su. Sannan kuma babu wannan bama-baman da ake ji a kasuwanni da tashoshin mota da masallatai da cocina, yanzu dai babu. Sannan kuma sauran 'yan tada kayan baya, musamman ma na kudun kudu, su ma ya an samu sauƙi. Sannan kuma wannan na arewa maso yamma na 'yan kidnapping da sauransu, shi ma dai ana cikin addu'a, kuma jami'an tsaron mu suna ƙoƙari a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, insha Allahu za a samu sauƙi. Sannan kuma irin namijin ƙoƙari da tunani da shi shugaban ƙasa Buhari ya yi na maimakon a kawo sojojin haya, wannan kuɗin a yi amfani da shi a ƙarfafa sojojinmu, a ba su horo, a saya musu kayan aiki wadatattu. Wannan shine abin da yanzu ya baiwa sojojin Najeriya ƙwarin gwiwa da suke iya ƙoƙarin su ake gani a yanzu. Kuma wannan a matsayinsa na wanda ya zama janar a soja, wanda ya riƙe ƙasar nan a matsayin shugaba na soja, kuma yau shi ke jagorancin ƙasar nan a matsayin zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, ya yi wa ƙasan tunani, saboda saɓanin tunanin mutane cewa a kawo sojojin haya a dinga biyan su. That means ana nufin duk ran da wa'annan sojojin hayan suka janye, ba mu da sojoji a Najeriya, domin kuɗin da ya kamata a ba su horo, kuɗin da ya kamata a saya musu makamai, a inganta tsaron, an kwashe an biya wasu kuma sun tafi, kuma an bar karar a kasan wawai, babu tsaro. So wannan na ga kaman ya taimaka gaya wajen da kuma tallafi akan gajiyayyu da harkokin abin da shafi ilimi, da kuma irin ƙoƙari da ya yi wajen maganan fuskan noma a ƙasar nan da kiwon lafiya. Musamman ma noma shine abin da ya kamata a ce ƙasar nan ta dukufa ta yi ƙarfi a ciki. Yau duk yanki da ka shiga a ƙasar nan za ka tarar suna da rice mill da sauransu, ana cin abin da aka noma a ƙasan. So wannan ba ƙaramin nasara ba ne. Kuma duk a ƙasar nan yanzu ka kewaya za ga dukkan tituna da aka soma da aka bar su ana ƙarasa su, wanda wasu ma ba a soma ba an soma, ana kan ƙarasawa, ana ko'ina ana aiki. So wannan duka ba kamar kawai za a ce warkau komai ya warke a lokaci guda ba ne. Dole ne kuma kamar yadda ya ɗau tsawon lokaci a cikin ɓarna, gyaran shi ma na da wahala, wanda kuma alhamdulillah cikin wa'adin mulkinsa mu dai mun ga iya ƙoƙarin da ya yi, mun ga kuma tagomashi da ya jawo wa jam'iyyar mu. Alhamdulillahi har ma gwamnoni na jam'iyyar PDP masu ci guda uku su yi sha'awan tafiyar su shigo, da ma sanatoci da 'yan majalisan tarayya da 'yan majalisun jiha da sauran tsofin gwamnoni ne, sanatoci ne da 'yan majalisan tarayya ne. To wannan ba ƙaramin nasara ba ne a cikin harkar demokradiyya, domin demokradiyya kamar yadda muka sani rigan 'yanci ce, ba wanda zai hana wani 'yancinsa, domin idan ba 'yancinka kake nema ba, babu amfani da za ka shiga siyasa. Kuma Allah bai bar Ba wani karnin da Allah ya bar duniya wawai ba shugabanci. Shugabanci shine farko. So wannan kuma dole ne mutane su fito a cikin gwagwarmaya da ake yi na shugabanci, kuma dole ne a samu bukatu iri-iri. A sarrafa bukatun kamar yadda na ce, da manufofi da tunani da fahimta na 'ya'yan jam'iyya shine jagoranci ɗin. So alhamdulillahi, an sa lokaci farere karere ne wannan lokaci, kuma yanzu mun kawo gaci yadda rana 26 ga wannan wata, insha Allahu, wannan zaɓe za a kammala shi lafiya kamar yadda muke addu'a, kamar yadda muke fata, kamar yadda dukkan 'ya'yan jam'iyya kowa ya matsu ya ga wannan rana. Mu ma insha Allahu za mu sauke wannan nauyi cikin nasara da farin ciki.
Kusa da ƙarshe, mai girma gwamna, bayan Allah ya sa ka yi wannan tafiyar, yadda ka ke sulhunta kai kafin ka tafi ma, kamar yadda ka faɗa, Allah ya sa ka jawo gwamnonin wata jam'iyya masu dawo APC ɗin nan. Ana bayanan cewa kamar gwamnonin APC yanzu sun rabu gida biyu, da waɗanda suke wannan gefen da waɗanda suke gefen ka. Ya za ka yi ka sulhunta?
A babu wani gefe a cikin gwamnonin jam'iyyar APC. Ai da na dawo ma mun yi meeting gaba ɗaya gwamnonin, kuma kowa ya gani, ba wani abu ne da babu wani maganan rarrabuwa a tsakanin gwamnonin APC ko kaɗan. Wannan magana ce kamar yadda na gaya maka, fahimtar kowa daban-daban yadda kowa zai kalli abu. So amma ba magana cewa ana da rarrabuwan kawuka tsakanin gwamnoni ko kuma wani, babu wani abu makamancin wannan. Dukkan gwamnonin nan sun ba mu goyon baya saboda mu yi nasarar wannan abin da muke yi. Kuma dukkanin gwamnonin nan yawancinsu suna cikin kwamitocin nan na gudanar da wannan babban taro, wanda kuma dukkansu sun bar jihohinsu sun zo ba dare ba rana, suna ba da gudunmawa su na lokutan su su ga cewar an samu nasarar wannan taro. So babu abin da ya nuna cewa ko wani rarrabuwa ko kuma wani saɓani a tsakani. Babu wani gefe. Ni dai ban da gefe, sannan kuma babu wani gwamna da yake da gefe. So dukkan wani gwamna da ka gani a jam'iyyar APC, gwamna ne da yake ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Kebbi, Sanata Atiku Bagudu, wanda shine shugaban gwamnonin jam'iyyar APC, wanda kuma yana ba da jagoranci da ya kamata. Dukkan abin da ake yi tare ake yi, kuma ana zama a yi shawarwari. Zuwa na ɗin nan mun yi meeting ya kai sau uku da gwamnonin mu. So babu wani abin da ya nuna min ni cewar akwai wani saɓani a cikin su, balle ko abin da ya shafe ni da su ko kuma da wani gwamna ko wani, babu. Dukkan muna tafiya kamar yadda ya kamata. Kuma harka ta siyasa harka ce ta jama'a, harka ce ta shawarwari, harka ce ta haɗin kai, harka ce ta buƙatuwan juna. Kowa yana buƙatan juna a harkan tafiyar demokradiyya. Babu yadda za a ce ka shiga jam'iyya ɗaya da mutum kuma a ce kuna da saɓani, babu shi, domin shi ma yana buƙatan ka, kai ma kana buƙatan shi. Ya danganci a wani lokaci, a wani yanayi, wannan shine. Amma kowa da nake gaya maka a nan kansa kanmu a haɗe yake, kuma muna iya ƙoƙari mu ga nasarar wannan taro da za a yi insha Allah ranar 26 ga wannan wata.
Yau wato a ƙarshe, mai girma gwamna, akwai 'yan jam'iyyar PDP tuni na ga sun nuna murna su cewa APC ta shiga wani rudani, don haka yanzu su ne suka iya mulki kuma sun shirya tsaf, tunda kun kasa shirya kanku za su zo su karɓi mulkin a 2023.
Rudani kamar ya? Babu ai, shine abin da shine ma rashin sanin sirrin jam'iyyar APC. Suna ganin abin da yake faruwa watakila wani rudani ne. Mu a gare mu ba rudani ba ne, kuma babu wani rudani, domin muna da jagora guda, shine shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. So mu kuma ba mu san wane ne jagoran jam'iyyar PDP da yake ba da jagoranci a yanzu ba. Wannan shine rudani ai. Idan ana tafiya babu jagora, to akwai rudani. Domin yanzu idan a sani na, mu a jam'iyyar APC babu wani mutum memba na jam'iyyar APC da bai yi wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari baya ba, kuma ko kuma baya ba shi goyon baya ba, ko kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce ga bukatan sai ce a shi zai je na shi daban ba. So in ka duba, mu ke da jagora. Su kuma yanzu wane ne jagoran wanda zai ce kaza wa kowa ya yi masa mu baya?
Ni wannan ni a gare ni shine rudani, ba wai mu namu bane rudani. Babu rudani a namu, saboda kamar da na gaya maka, in ka duba membobin, in ka duba kwamitocin gudanar da wannan zaben, za ga dukkan gwamnonin nan suna ciki. So dukkan kuma suna nan suna ba da gudunmawarsu su ga cewar wannan babban taro ta yi nasara, an yi shi cikin farin ciki, an yi shi a cikin haɗin kai. So wanne ne rudani a ciki? Rudani shine idan misali in shugaban ƙasa shine jagoran wannan jam'iyya ya ce kaza, wani kuma ya ja layi ya ce shi bai yadda ba, shine kaza. Wannan shine rudani da zaka iya kiran shi rudani. So mu muna da jagora, wanda kuma jagoran mu ɗinnan yana ba da jagoranci na ƙasa mai kyau, kuma yana ba da jagoranci wa jam'iyya da shi da jagora. Wannan mu ba mu da rudani. Wannan su canza tunani, su sauya tunani, watakila an suna da wannan tunanin, ina gani ya kamata su sauya tunani su sake lale, domin kamar suka yi babban taron su, misali zaɓe tsakanin zaɓe da zaɓe, za ga akwai wanda suka mulki ƙasan. Misali idan ka ɗauki Obasanjo, ya mulki jam'iyyar, ya mulki ƙasar nan a birbishin jam'iyyar PDP. In ka ɗauki Jonathan haka, ban gansu a babban taron su da suka yi ba. So wannan kaga akwai rudani kenan, domin babu jagoranci na ko kuma babu tasirin shugabannin da suka jagoranci ƙasan a ƙarƙashin wannan jam'iyya tasu. So mu kuma mu abin da muka nuna musu shine a dukkan abubuwan da muke yi, shi jagoran mu shi ke jagoranci. So kaga babu wani abu rudani. Rudani kuma in ana magana kafin a karkare a ce abu rudani, daga kololuwar ta za a duba, ba a duba ta daga ƙasa, ana duba ta daga sama, domin in kan ne ya lalace to jikin gaba ɗaya ya lalace. So mu kan tana nan lafiya, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shi ne jagoran mu, so babu wani rudani a ciki. Suke da rudani. Me yasa babu Jonathan a taron su babba na ƙasa? Domin shi ne muka karbi mulki a hannunsa a 2015, shi ya kamata ya ba da jagoranci. Ni a sani na a ce o wanda ya jagoranto, ko kuma ma a koma kakan shine Chief Olusegun Obasanjo, a ce shine babban jagora, to me yasa bai zo taron ba? So kaga wannan su ne rudani. In kana maganar rudani, na san lokacin da Chief Olusegun Obasanjo ya yaga katin jam'iyyar PDP, to wannan kaga rudani ne. In kuma ka zo lokacin da aka gayyaci Jonathan babban taron ƙasa na jam'iyya, bai amsa gayyata ba ko kuma bai zo taron ba, wannan shi ma rudani ne. Amma mu namu, kamar yadda nake gaya maka, muna da jagora.
Shikenan, mai girma gwamna, mun gode. Sai dai kawai saƙonka ga masoyanka, masoyan jam'iyyar APC, me za ka ce musu waɗanda suka yi ma fatan alheri har Allah ya saka dawo?
To ina ƙara godiya da fatan alheri nima da kuma addu'an Allah ya saka da alheri, Allah ya bar zumunci, Allah ya ci gaba da ba mu haɗin kai mai amfani, domin dukkan abin nan da ake yi bai yiwuwa ba haɗin kai, bai yiwuwa ba su ƙaunan juna, bai yiwuwa kuma ba fahimtar juna. Dukkan abin da yake faruwa, na san girman da jam'iyyar APC ta yi. Duk Afirka ba jam'iyyar da take da membobi miliyan 41 sai jam'iyyar APC. So a nan akwai bukatan a haɗa kai, a nan akwai bukatan fahimtar juna, a nan akwai bukatan girmama juna, a nan akwai bukatan ɗa'a, wanda ita ce take tafiyar da mu. Ɗa'a ɗin nan, a yi ɗa'a a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaba Muhammadu Buhari, wanda shine jagoran wannan tafiya.
Mai girma gwamna Alhaji Mai Mala Buni, mun gode ƙwarai da gaske. Allah ya bada dama a kammala taron nan lafiya.
Amin ya Allah.
Assalamu alaikum.